بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi a yau 21 ga watan Zulqa'ada shekara 1443 bayan hijira, 21 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da karatunmu na littafin nan na hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukunce-hukunce mai suna Al-Muharrar fil Hadith, wanda Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi ya rubuta. Allah ya rahama ga Muhammad ibn Abdulhadi. Wannan shine darasi na 22 ko 23, wanda jiya har yanzu muna cikin babin ababen da ke warware alola, waɗanda aka yi ittifaki a kansu da waɗanda aka yi saɓani a kansu. Daga cikin waɗanda aka yi ittifaki a kansu, jiya mun fara karanta wato hadisin da ya magana akan almadhiyu. To amma ba mu yi magana akan fa'idojin da ke cikin hadisin ba, lokaci ya ƙare. To haka yanzu za mu sake karanta wannan hadisi da na gabansa, mu ji abin da lokaci zai ba mu dama mu faɗa. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن علي رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء، فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال فيه الوضوء. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصلي المستحاضة وإن قطر الدم على الحصير. رواه الإمام أحمد والإسماعيلي، ورجاله رجال الصحيح. وعن عروة بن الزبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعن علي قال: كنت رجلا مذاء، فأمرت المقداد أن يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال فيه الوضوء. متفق عليه، واللفظ للبخاري، وفي لفظ لمسلم: توضأ وانضح فرجك. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace: kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mai yawan fitar da mazi. Yace: fa amartul Miqdad an yas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na amurci al-Miqdad ibn al-Aswad akan ya tambaya mun a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake hukunci na dangane da mazi. Sai tambaya mun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shi kuma ya ba da amsa da cewa fihil wudu, alwala ta kama duk wanda mazi ya fita masa. Imana a cikin maziyi akwai sake alola. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim duka sun ruwaito, amma a cikin riwaya an samu ƙarin cewa tawadda wandah farja, ka sake alolaka kuma ka wanke wato al'aurarka. To mun yi bayani dangane da ma'anoni na mufradat ɗin cikin wannan hadisi da kuma ma marwaitan hadisin. Abin da ya rage shine fa'idojin da ke cikin hadisin na fiƙihu. Fa'ida ta farko da wannan hadisi ke karantar da mu shine cewa fitan maziyi ɗaya ne daga cikin nawaqidul wudu. Dama muna babu nawaqidul wudu ne wa maktulifa fihi ko? Don haka duk wanda maziyi ya fito masa, sawa'un wannan fita da maziyi yayi shi ya ƙaƙalo maziyin ya fito da gangan, ko maziyin ne ya fito ba tare da faɗakarsa ba, sawa'un maziyin nan ya fito a yayin da ya ji fitarsa, don haka ya san lokacin da ya fita, Ko kuma daga baya ne ya ankara ya gane ashe maziyi ya fita, duk dai alwala ta kare. Sawa'un bayan fitsari ne ko shi kaɗansa ya fita, duk dai alwala ta kare. An fahimta? Malaman musulunci sun yi ijima'i cewa maziyi idan ya fita alwala ta kare, ba wanda ya saɓani. Kamar yadda aka yi ijima'i akan fitsari da bayan gida, to maziyi ma ba a yi saɓani ba. Al-Imam Ibnu Abdulbar, Allah ya masa rahama, a cikin littafin At-Tamhid ya ce la khilafa bainal muslimina fi ijabil wudu'i minhu wa ijabu ghaslihi li najasatihi. Babu saɓani tsakanin malaman musulunci kaf cewa idan mazi ya fita to sai an sake alwala. Fa'ida ta biyu ita ce wannan hadisi ya nuna mana wato cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawadda wandah farjak. Wannan hadisin ya nuna mana cewa wato mazi najasa ne. Mazi najasa ne, ba kawai ka sake alola shine hukuncin ba. Yana nuna duk inda mazi ya taba sai an wanke. An fahimta? Don haka idan mazi ya taba jikin mutum banda inda ya fita din, to bayan ka wanke ka yi tsarki, sai kuma ka wanke inda ya taba a jikinka. Idan maziyinka ya taba wani ko wata, to ita ma sai ta wanke. Idan maziyinta ya taba ka, kai ma sai ka wanke. Idan maziyinka ya taba tufafinka, shi ma sai ka wanke. Idan ya taba tufafin wani sai ya wanke. Duk dai wannan don mu gane cewa wato maziyi najasa ne. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Kitabul Majmu': ajma'atil ummatu ala najasatil madhi wal wadi. Al'umman musulmi sun yi ijma'i cewa da maziyi da wadiyi duka najasa ne. Za mu zo mu ji menene bambancin maziyi da wadiyi. Fa'ida ta gaba ita ce malaman fikihu sun yi saɓani cewa idan mutum maziyi ya fita masa, ina zai wanke? Misali a ce bai taɓa ko ina ba jikinka, kawai ya ɗiga ne daga al'aurarka, to ina za a wanke? Shin iya wurin da ya fitan ne kaɗai bakin shine ya wajaba a wanke? Kamar fitsari, don in mutum ya yi fitsari sai zo tsarki, kawai sai wanke iya inda fitsarin ya fita, bai wanke al'auransa gaba ɗaya ba, shikenan tsarkinsa ya yi. Kuna fahimta? To shin mazi ma haka ne? Ko kuma a'a, mutum sai ya wanke al'aurarsa gaba ɗaya? Ko kuma a'a, bayan ya wanke al'auran sai ya ƙara har da wanke wani wurin, kamar wanke marenansa? Shin mazi yana jawo haka ko kuma ba haka ba? Wasu malamai suka ce zai wanke iya inda ya fita ne, hukuncinsa kamar hukuncin fitsari ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi alwudu, za a sake alola. Kuma hadisi ya ce igsil zakaraka wa tawadda, ka wanke al'auranka kuma ka sake alola. Wannan igsil zakaraka wa tawadda sai sa wasu kuma suka ce to ai al'auran in ka zo wankewa sai ka wanke gaba ɗaya, ba kawai inda ya taba ba. Wasu kuma suka ce a'a, mazhabar Imamu Ahmad kenan, sai mutum ya wanke al'auransa kuma sai ya haɗa hadda marainansa ya wanke gaba ɗaya. Wannan magana ta ƙarshe ita tafi ƙarfi, cewa idan mazi ya fita ba al'aura kawai mutum zai wanke ba, sai ya yi tsarki gaba ɗaya ya wanke hadda marainansa. Saboda hadisi ya tabbata riwayar Imamu Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud a cikin Sunan, daga Hisham ibn Urwa an Urwata, daga ciki akwai cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce liyaghsil dhakarahu wa unthayai, liyaghsil dhakarahu wa unthayai, ka umarce shi cewa ya wanke zakarinsa, al'aurarsa, sannan kuma ya wanke hadda marenansa. To kaga wannan sai ya tabbatar da cewa ba iyaka al'aura za a wanke ba saboda wannan hadisin. Kuma al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin At-Talkhisul Habir cewa wa isnaduhu la mat'ana fi, isnadin wannan hadisi ba suka akai. Don haka tunda ya tabbata, to mutum in zai wanke Ba irin yadda ake tsarkin fitsari shi ake yi wa maziyi ba, a'a. Kamar yadda Imamu San'ani yake faɗa cikin Subulus Salam, ya ce fama a sihhatiha fala udhra anil qawli biha. Tunda wannan riwaya ta inganta, to ba wani uzuri, dole a tsaya akan wannan. Haka mutum sai ya wanke gaba ɗaya. Shekul Islam Taimiyya ya ce ai maziyi ƙanin maniyi ne. Ya ce idan maniyi ya fita a jikin mutum, ai ba inda maniyin ya fita kaɗai aka ce a wanke ba, sai an wanke me? Duka jiki. Amma a duka jiki ne maniyi ya fita? Maniyi ya fita a wuri ɗaya kuma aka ce a wanke ko ina. Sai ce to tun da maziyi ƙaninsa ne, ba za ka ce shi kuma ya fita a wanke iya inda ya fitan ba. An fahimta? Ko ta hanyar kiyasi kenan, ballantana kuma ga nassi na hadisi da ya ce igsil zakaraka wa liyaghsil zakarahu wa unsayaihi. Fa'ida ta huɗu ita ce maziyi ba maza kaɗai suke yi ba, mata ma suna fitar da maziyi. Kai malamai ma suka ce wal madhiyu min al mar'ati aktharu minhu min ar rijal. Maziyi fitansa a wurin mata ya fi yawa sama da yadda maza ke fitar da maziyi. Haka Limamun Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu', haka malamai da yawa suka faɗa. Wa huwa fi nisa'i akthar minhu fi rijal. Mata sun fi fitar da maziyi. Duk abin da mace take fitarwa na discharge a lokacin da ta ji sha'awa, to wannan sunansa maziyi. Namiji yana fitar da wannan, amma baya saurin fitarwa kamar yadda mace ke saurin fitarwa. Ƙaramin tunani yana iya sa mace ta ji wani abu ya fita, to wannan abin da ke fita matuƙar yana da siffar maziyi da muka faɗa, wanda zan zo in ƙara maimaitawa, to maziyi ne, kuma duk hukuncin da muka faɗan na ya shafe ta. Ita ma idan ya shafe ta sai ta yi tsarki kamar yadda namiji zai yi tsarki. Fa'ida ta biyar ita ce ya kamata, kamar yadda jiya na faɗa, kowane mutum ya yi ƙoƙari matuƙar baligi ne ya gane bambanci tsakanin maziyi da sauran abubuwan da ke kama da shi, kuma ya gane bambancin idan shi namiji ne ya na namiji yake, idan ita mace ce ya na mace yake. Abubuwan da ke fita waɗanda suke da alaƙa da maziyi ko suke kama da shi ko suke iya rikitar da mutum, hukunci na fiƙihu ke kama shi akan wanka ko tsarki, abubuwa guda huɗu ne. Na farko, maniyi. Maniyi akwai bambanci na namiji, akwai kuma bambanci na mace. Maniyi namiji fari ne mai kauri, kuma yana da wari kamar warin hudan dabino. Don haka fari ne mai kauri, ma'un abyadu ghalid. Amma maniyin mace shi bai da kauri, asfaru raqiq, sannan kuma shi ba fari ba ne, kamar ruwan ɗorawa ne ko kuma ruwan ƙasa. Mani yana fita ne a wurin namiji da mace duka yayin da aka yi sha'awa mai yawa, ba ƙaramar sha'awa irin ta maziyi ba. Kuma galibi maniyi baya fita sai mutum ya san zai fita. Maziyi yana iya fita mutum bai ma san ya fita ba, sai dai daga baya gani. Amma maniyi dole sai mutum ya ji cewa zai fita. Sannan maziyi idan ya zo fita yana ɗiga ne haka kawai ya gangara, amma maniyi shi yana fita tare da tadaffuk, tare da tunkuɗan juna, baya fita lokaci ɗaya ya gangara, sai dai ya fita ya sake fita ya sake fita har ya ƙare. Wannan kaɗan daga cikin yanda mani yake kenan a wurin namiji da wurin mace. Sannan yanda ake gane cewa maniyi ne ya fita shine duk sha'awar da mutum yake ji, maniyi yana fita sai ji sha'awar ta sauka. Amma maziyi shi kuma bai da alaka da saukar sha'awa. Ta yiwu maziyi ya fita kuma sha'awar ta ƙara ƙaruwa, amma duk maniyi idan ya fita to sha'awar za ta yi ƙasa, sai dai wata ta sake fitowa. Wannan shine maniyi. Hukuncin maniyi shine shi yana sa dole a yi wanka, shi wanka yake karyawa ba alola ba. Sannan zance mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai shine maniyi ba najasa ba ne. Waɗansu malamai suna gani maniyi najasa ne kamar masabar Malikiya, suka ce shi yasa aka ce idan ya fita a yi wanka.
Waɗansu malamai kuma wanda su suka fi yawa suka ce maniyi ba najasa ba ne, don Allah bai halicce mu da najasa ba. Sannan kuma duk abin da ka ji an ce najasa ne, akwai nassi ne cewa shi najasa ne, amma babu nassi akan maniyi najasa ne. Sannan suka ce maniyi ba najasa ba ne, kamar yadda na ji mun karanta a baya ai, cewa ko babu ko mu karanta babu izalatin najasa ba. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam maniyi yakan taba tufafinsa, amma kawai sai ta sa farcen ta kawai ta kankare ba tare da sai ta wanke ba, kuma Annabi ya yi sallah da shi. Idan da najasa ne, kankarewa baya taba fitar da shi, sai an sa ruwa an wanke. Don haka kaga ya nuna cewa ba najasa ba ne. Don haka wannan shi ya fi rinjaye, maniyi ba najasa ba ne. Amma dai kowa yanzu ya fahimci me ake nufi da maniyi. Abu na biyu da yake fita da alaka da sha'awa shine maziyi, shine wanda yanzu muke magana a kai. Shi kuma ruwa ne da yake fita a lokacin sha'awa, amma ba sha'awa mai nisa mai ƙarfi irin sha'awar da ta kai fitar maniyi ba. Ruwa ne wanda yake da yauƙi kuma siririn ruwa, yana fita wa namiji kuma yana fita wa mace. Yana fita ne yayin da aka yi wasa na sha'awa, ko aka yi tunani na sha'awa, ko aka yi wani abun da yake gabatar jima'i, ko mutum ya kalli wani abu na sha'awa, duk yana iya sa maziyi ya fita. Idan namiji ya fara jin sha'awa, yana iya sa maziyi ya fita tun kafin ya yi jima'i. Idan mace ta fara jin sha'awa, yana iya sa maziyi ya fita tun kafin jima'i. To galibi mata sun fi yi, saboda galibi ma mace tana jin sha'awa tana da buƙatar maziyi ya fita kafin jima'i, saboda wannan maziyin shi yake jiƙata ta yanda zai zama za ta samu sauƙi a wajen jima'i. Don haka wannan ruwan da yake fita wa mata lokacin da ta ji sha'awa kafin jima'i, wannan ruwan shine maziyi. Sannan kuma shi hukuncinsa shine najasa ne shi. Me yasa ya bambanta da maniyi aka ce shi najasa? Saboda wannan hadisin da yanzu muke karantawa. Shi maniyi bai da wani hadisi da aka ce idan ya taba a wanke, amma wannan an ce a wanke, don haka najasa ne. Kuma wannan an yi ijma'i cewa najasa ne, wancan kuma ba a yi ijma'i ba. An fahimta? Shi maziyi najasa ne, don haka dole ne a wanke shi idan ya taba tufafi, dole ne a wanke shi idan ya taba jiki. Sannan kuma shi yana wajabta sai an sake alola, amma baya wajabta wanka. Ali ibn Abi Talib ya ce da wanka yake yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, alola kawai zai yi, ba sai yayi wanka ba. Mun gama da na biyu, shine mene? Maziyi. Kowa ya fahimce shi? Abu na uku shine alwadiyu, wadiyi. Wadiyi bai da bambanci da maniyi cikin siffan da muka faɗan nan. Bambancin su shine maniyi sha'awa take jawo shi, wadiyi kuma bai da buƙatar sha'awa. Shine kawai bambancin su. Ana iya daga mutum ya yi fitsari sai ga wani ruwa yana fita mai kauri. Galibin waɗanda suka fi yin wannan su ne waɗanda goranta ya yi musu katutu. Ko mutum yana da mata amma ya daɗe bai haɗu da matar ba, to yana iya sa ya riƙa yin wadiyi. Ba ciwo ba ne, maniyinsa ne wanda ya taru, wanda yake buƙatar a ce ya fita ta sanadiyar jima'i bai fita ba, to dole in ya taru dole a yi discharging ɗinsa. Galibi yakan zo a bayan an yi fitsari. Haka mata ma suna yin shi. Shi a banza yake zuba, ba sai da sha'awa ba. Idan ka ji sha'awa sai ka koma kan hukuncin ko maniyi ko maziyi, amma in babu sha'awa to galibin abin da yake fita sunansa wadiyi, inda yana da kauri kuma fari kuma ya kama da irin wanda muka faɗa akan hukuncin maniyi. An fahimta? Sannan yakan fita idan mutum ya ɗauki abu mai nauyi. An fahimta? Kuma galibi ana alaƙanta shi da duk abin da ya fita na mai kama da maniyi amma kuma ba sha'awa ta jawo ba. Idan mutum ya razana yana iya sa ya fitar. Idan mutum ya sha mari fa yana iya fitar da shi.
Idan mutum ya yi tsallen kwaɗo yana iya fitarwa. In mutum ya hau doki ko yana kan babur aka yi gargada mai yawa ya razana, duk yana iya fitar da shi. Ana ganewa? Wannan duka sunansa wadiyi saboda ba sha'awa ce ta kawo shi ba. Don haka ba zai sa a yi wanka ba. Abin da ke sa a yi wanka mun gama da shi, shine wanda ya fita sakamakon mai khurujul maniyyi bi shahwatin mu'tada. An fahimta da kyau? Don haka shi hukuncinsa shine shi najasa ne, kamar yadda muka karanta maganar Ibnu Abdulbar, an yi ijma'i cewa najasa ne. An fahimta ko? Amma kuma wato ya zama najasa saboda ya fita irin yadda maziyi yake fita. An ce maniyi shi ba najasa ba, kuma malamai ba su yi ijma'i ba, saboda shi wannan lalataccen maniyin ne. To wannan lalacewar da ya yi shi yasa sai zama ƙazanta. Don haka idan ya fita minas sabilain sai zama hukumuhu hukumu sa'iri ma ya khuruju minal sabilain, sai zama shi ma najasa ne, kuma sai an sake alola. An fahimta? Don haka alola ta karye idan ya fita. Abu na huɗu na ƙarshe, wannan ya shafi mata ne kawai. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗan, mace tana iya ganin abin da ba irinsu ba, kuma tana iya ganin wani abu mai kaman ruwan ɗorawa ɗorawa kuma ba maniyi ba ne, saboda ba sha'awa ba ce ta jawo shi. Ana fahimta ko? Tana iya ganin wani abu mai jini-jini amma ba jini ba. Idan wannan abin da ta gani ɗin mai kama da jini ko mai ruwan ɗorawa wanda ba sha'awa ce ta jawo shi ba, kuma ba jinin haila ba ne, to wannan hukuncinsa kamar hukuncin istihada ne, za ta yi tsarki ne kawai ta sake alola. Amma idan ta ga irinsa a cikin kwanakin haila, tana tsakiyar kwanakin hailanta ba ta gama ba ta gan shi, to shi ma kamar haila ne. Shi ne ake ce as-sufratu wal kudra, da ruwan ɗorawa da ruwan ƙasa. Wannan hukuncinsa hukuncin haila ne idan ya zo a kwanakin haila, amma hukuncinsa hukuncin istihada ne idan ya zo ba a kwanakin haila ba. Don haka tsarki kawai za ta yi sai ta sake alola. An fahimta? Abu na biyu da mace kadai take banta da shi take fitarwa shine discharge inda duk ba irin wannan ba, kamar abin da ake ce rutubatul farj, shine koyaushe mace ta zama tana da jiƙa. Irin wannan jiƙar wadda ba maziyi ba ne saboda ba sha'awa ce ta jawo shi ba, ba wadiyi ba ne saboda bai da kauri irin na wadiyi. Ina fahimta, ina fata kuna fahimta. Sannan kuma ba irin wannan as-sufratu wal kudra irin wanda suke iya fita a lokacin haila ba ne. Amma haka kawai mace ta ga wani abu yana jiƙata wanda bai da siffa irin wannan, to wannan shi ba najasa ba ne, saboda mace ba ta iya rabuwa da wannan. Galibin mata suna da shi. In ka ce za ka ɗora musu tsarki da cewa shi najasa ne sai an karya, sai an sake alola, to kusan duka mata za ka ɗora su akan haraj. Allah ko ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Don haka malamai sai suka yi ittifaki cewa wannan ba najasa ba ne. Ana fahimta ko? Saboda wannan mace ba ta rabuwa da shi. Waɗannan abubuwa guda biyar da na faɗa, kowa ya fahimce su yanzu? Fa'ida ta shida, wannan abin da muka faɗa na cewa malamai sun yi ijma'i cewa mazi najasa ne, to ai zai jawo wata matsala. Ita ce matsalar da malamai ke tattaunawa a kanta cewa shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyi na ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukunna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa, ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne.
Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ce matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku ta inda kuka so. Malamai suka ce tunda Allah ya idlaqin bayar da izini wa namiji ya je wa matarsa ta inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, to suka ce ba yanda za ka yi ka halatta masa ya je gare ta da al'aurarsa kuma wani gaba a jikinsa kuma ka ce shi kuma ba zai taba ba. Saboda in aka halatta da al'aurarsa to amin babu aula abin da bai kai al'aura ba kuma muni. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma suka ce ba a haramta wa mutum wani abu a kan maganar jin daɗi da iyalinsa sai kana da aya ko hadisi, tunda wannan ayar ta game ta ce an na shi'tum. To duk abin da zaka ce haram sai abin da hadisi ko aya ya zo da shi. Abin da hadisi da aya suka zo da shi kuwa shine haramta dubura, an fahimta, da kuma abin da dai sai nassi ya zo da shi. Haka tunda nassi bai zo da wani abu irin wannan ba, dole sai ka bar shi yabqa ala umumihi, an gane ko, wa huwal jawaz. Ga misali, Ibnu Abidin a cikin littafin Saraddul Muhtar, ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne na mazhabar Hanafiya, ya ce sa'ala Abu Yusuf Aba Hanifata anir rajuli yamassu farja imra'atihi wa hiya tamassu farjahu liyataharraka alaiha hal tara bidhalika ba'san. An tambayi Imamu Abu Hanifa cewa mutum ya taɓa al'auran matarsa ko da menene, ko ita ta taɓa al'auran mijinta ko da menene, saboda su motsa juna ko su motsa sha'awar juna, shin wannan akwai laifi? Al'imam Abu Hanifa ya ce la, babu laifi, wa arju an ya'zuma al'ajr, ina fata ma hakan ya zama zai ƙara musu lada ne. Daga cikin malaman mazhaban Malikiya, al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai tafsirin na Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirinsa a cikin Suratul Nur, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, da ya kawo masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan aya, sai ya kawo batun cewa shin ya halatta wato mutum ya taɓa al'auran matarsa ko ita ta taɓa, ko da hannu ko da harshe ko da wani abu. Sai kawo maganar al'imamu Malik ibn Anas a cikin Almudawwana, ya kawo maganar Ibn al-Qasim da ya riwaito a cikin Mudawwanan, kuma ya ce an tambayi Imamu Malik akan wannan, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi yin hakan. Al-Imamu Asbagh cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik ya ce ya juzu lahu an yalhasahu bi lisanihi, ya halatta a gare shi ya yi amfani da harshensa akan farjin matarsa, ko ita ta yi amfani da bakinta akan al'auran mijinta. Don haka shi yasa ma aka tambayi al-Imamu Asbagh, aka ce masa inna qauman yadhkuruna karahatahu, waɗansu an tambaye sun ce makaruhi ne, ba kyau. Sai ce man karihahu inna ma karihahu bi tibbi la bil ilm. Ce duk wanda ya ce ba kyau, ya ce ba kyau ne ya yi la'akari da ɓangaren likitanci, ta yiwu ya ji an ce akwai abin da zai cutar, to wannan kan akwai abin da zai cutar sai ka ce eh haramun ne cutarwa, amma in dai ta fuskan ilimi ne na addini baka da dalilin da zai saka haramta. Wala ba'sa bihi wa laysa bi makruh, ya ce babu laifi kuma ba makaruhi ba ne. Fa'ida ta bakwai, tunda an ce ya halatta, to amma fa kar ku manta da batun cewa maziyi kuma najasa ne. Haka duk wanda ya ce sai yayi baya jin kyama, to ba za ka haramta masa ba, amma za ka hana shi mu'amala da najasa. Haka idan maziyi ya fita bai halatta ba mutum ya sa bakinsa. Idan maziyi ya fita wa namiji bai halatta ba mace ta sa bakinta, ballantana ma ta haɗiye maziyin. Malamai ba su haramta maniyi ya shiga baki ba, amma sun haramta maziyi ya shiga baki Saboda shi maziyi najasa ne. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi akan wannan ya ce fa innana la naqta'u bi tahrimi massil a'dha. Yace mu ba za mu iya yanke hukunci cewa ya haramta wato yin amfani da harshe ko tsotsan al'aura ba tsakanin miji da mata, malam tukhalitin najasatu riq, matuƙar mutum ba zai hada najasa da yawunsa ba, wa tadhhaba ila al, kuma har ya zama mutum ya haɗiye. Sai malam ya ce amma fa ya kamata ma mutum ya gane ba kowa ne zai wannan ba. Wa inna lisanan yaqra'u alqur'ana la yaliqu bihi an yubashira najasa. Duk harshen da yake karanta alqur'ani to bai kamata kuma ya bar wannan harshen kuma ya taba najasa ba. Fa'ida ta takwas, malaman Malikiya da malaman Hanabila sun yi amfani da zahirin wannan hadisi da muka karanta na maziyi na Ali ibn Abi Talib, zahirinsa da ya ce igsil zakaraka, ka wanke al'auranka. Sai suka ce dole idan mazi ya fita sai dai ka yi amfani da ruwa ka wanke, amma ba za ka yi amfani da hoge ba ka goge, kamar yadda ake yi a fitsari. Ana fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce igsil zakaraka, amma a wajen fitsari ba a ce dole sai an yi igsil ba. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahhirin, a tsarkake kawai. Ana iya kuwa tsarkakewa da hoge ko da toilet paper, amma ba a yin haka wa me wa mazi, dole sai an sa ruwa. Fa'ida ta tara, yadda Ali ibn Abi Talib ya damu akan halin da yake ciki wajen neman ilimi, wajen neman hukuncin abin da yake ciki, ya nuna yadda sahabbai suke da kulawa akan yin addini bisa sani. Ya nuna yadda sahabbai suke damuwa da neman sani akan abin da ba su sani ba. Don haka duk wanda ya shiga wani abu da ya rikitar da shi, to kar mutum ya bar kansa a cikin jahilci, ya yi aniya ya je tambaya. Fa inna shifa al'iyyi su'al. Fa'ida ta 10 ita ce ya halatta a wajen neman fatawa ka yi wakilci, ba dole sai ka je da kanka ba. Idan maganar da kake so a tambaya, kai kana jin nauyin malamin ba za ka iya tambaya ba, ko baka da wasiɗa a wurin malamin, ko baka samu contact ɗin malamin ba, to za ka iya faɗa wa wanda ka amince abin da malam ya faɗa kawai zai baka riwaya, to sai ka ce kai ya tambaya maka, kamar yadda Ali ya ce Al-Miqdad ya je ya tambayan masa. An fahimta? Fa'ida ta 11 ita ce musulunci yana koya mana wato kunyar surukai. Ali ibn Abi Talib ya ce ina so in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai fi so a ce baki da baki ya ji, amma kunyar surkunta na tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa bai iya ya tambaya ba. Ashe kunyan surkunta sunna ne. Duk wanda baya jin kunyan surukansa, komi zai iya faɗa, komi zai iya faccekawa a gabansu, mara kunya ne. Haka kunya a musulunci a inda ya dace a yi kunya addini ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya reshe ne daga cikin rassan imani. Fa'ida ta 12, ba laifi ba ne mutum ya faɗi wani labari a kansa na abun da za ake jin kunya, in dai abun zai kawo fa'ida ta ilimi, shi ya karantar ko shi ya koya. Ali ibn Abi Talib nan shi yazo yana ba mu labari yana cewa kuntu rajulan mazza'an. Wai zai da yana tona wa kansa asiri yana faɗa haka, amma tun da yana so ya koyar da mutane, idan kai ka ce kana da matsala ka yi shiru baka faɗa ba, sai malamin ka ya ce shi ma yana da wannan matsalar, zai sa a'a sai ka bayyana kanka. Sai ce kuntu rajulan mazza'an, ni na kasance ina da yawan fitar da mazi. Don haka sai mutum ya gane ba aibi ba ne ashe, amma ga hukuncinsa. Saboda haka ba laifi ba ne a wajen karantarwa mutum ya ba da misali da kansa Ba laifi ba ne a wajen neman ilimi in zaka tambayi malami ka ba da misali da kanka, ka ce ni na yi kaza, ni na yi kaza, me hukunci na? An fahimta? Wannan shine hadisin Ali ibn Abi Talib akan mazi. Ina tsammani yanzu kan mun gama da mazi ko? Hadisi na gaba, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tusalli almustahadatu walau qatara ad-damu ala al-hasir. Hadisin na Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, tace manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tusalli almustahadatu, mai istihada za ta yi sallah, kuma idan ta fara sallar ta za ta ci gaba, ba za ta yanke ba, walau qatara damu alal hasir, ko da jinin yana ɗiga akan tabarma, haka za ta ci gaba da sallar ta sai ta gama. Wannan hadisi rawahu al-imamu Ahmad wal Ismaili wa rijaluhu rijalu sahih. Wannan hadisin ya dace a ce malam ya kawo shi ne bayan hadisin Aisha na kissar Fatimatu bintu Abi Hubaysh, amma Allahu alamu bi muradin malam da yasa ya jinkirta shi sai da ya kawo hadisi ɗaya biyu, kuma daga baya zo ya kawo wannan. Shine hadisin da jiya muka karanta na istihada. Da ya kamata sai ya sa wannan kafin ya kawo hadisin Ali ibn Abi Talib, amma mu tun da haka yake a jere dole haka za mu, shi yasa muka jinkirta shi muka kawo shi kamar yadda malam ya kawo. Walau qatara, qatara shine sala wa saqata, lakinnahu la yusta'malu illa ala shay'il ma'i'i. Alhasir shine albisat alladhi tusalli alayhi almar'a. Wannan hadisi yana koyar da mu kamar ciko ne na maganar hadisin Fatimatu bintu Abi Hubaysh, cewa ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tana zubar da jini koyaushe, za ta daina sallah ne? Ce ba za ta daina ba, ta ci gaba da sallah, amma idan kwanakin hailanta ne suka zagayo sai ta daina sallah. To kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam anai na ƙara bayani ne cewa wannan sallar da ya ce ta yin ba wai yana nufi jinin ya daina zuwa ba ne, ko da jinin yana zuba haka za ta yi kunzugu ta yi sallah, ko da ya sa yana ɗiga har ma yana ɗiga akan tabarma ba za ta daina sallar ta ba, saboda in ta daina ma ta ce za ta wanke zai sake dawowa. Wannan shine abin da muka ce hukumuhu hukumu man bihi salas, hukuncin wanda yake da matsala ta yoyon wani abu na najasa kenan. Don haka tunda mun ji fa'idojin da yake cikin wancan hadisin, ba ma da buƙatar a ce mu sake maimaita shi. To waɗannan su ne hadisan nan guda biyu da aka karanta. Za mu ƙara wani, muna da lokaci? Ya? To zo ka karanta.
نعم. قال المصنف رحمه الله: وعن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ. كذا رواه الإمام أحمد ورجاله مخرج لهم في الصحيح، وقد ضعفه البخاري وغيره. وعن أبي هريرة.
Mala ya ce wa an Urwa ibn Zubair an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda. Urwa ibn Zubair, Allah ya ƙara yarda gare shi, Allah ya ƙara masa rahama, ya ruwaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Ya ce Nana Aisha ta ce anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama qabbala ba'd nisa'ihi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci wata daga cikin matansa, thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda, sannan sai ya fita zuwa sallah bai sake alola ba. Kaza rawahu al-Imam Ahmad wa rijalu mukharrajun lahum fi sahih. Mala ya ce wannan haka Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, amma wato waɗanda marwaitan wannan hadisi dukkansu wato suna cikin wato mazaje ko marwaitan hadisi na Imamul Bukhari. Wa qad da'afahu al-Bukhari wa ghayruhu, amma duk da haka Imamul Bukhari ya da'afa hadisin. Za mu ji dalili.
Abinda wannan hadisi ke cewa shine manzan Allah sallallahu alaihi kabbala. Kabbala shine min al-qubla, shine al-lathma, shine sumbata da baki, mutum ya sa labbansa guda biyu ya sumbaci wato wani ɓangare na jikin wani, ko a fuska ko a kai ko hannu, wani ana ce masa wato al-qubla. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ba'da nisa'ihi, wani daga cikin matansa. Nana Aisha tana nufi ita da kanta ne, amma kunya yasa ba za ta ce ya sumbace ta ba. Shi yasa shi Urwa ibn Zubair ya ce wa kuma in ba ke ba, saboda ita innarsa ce, shi yasa ya gaya mata haka. Malam ya ce amma fa duk da haka wannan okay, isnadin wato rijal ɗin da suke cikin wannan hadisi rijalun sahih ne, don ka bincika ka samu Waki' ne daga A'mash, daga Habib ibn Abi Thabit, daga Urwa, daga Nana Aisha. Duka wayannan kuma suna cikin rijalun Sahih Bukhari. To amma menene matsalar da ta jawo haka? Matsalar da ta jawo har Imam Bukhari ya da'afa hadisin ba shi kadai ba ne, shine saboda wannan Habib ibn Abi Thabit ɗin nan, shin wato shin ya ji hadisi daga wurin Urwa ko kuma bai ji hadisi daga wurin Urwa ba? Duk da cewa shi ya inganta a karan kansa, ba wanda yake da matsala a cikinsu. Inda matsalar take ita ce ya ce ya ruwaito daga Urwa, to shin ya haɗu da Urwa har ya ji hadisi daga gare shi? Da yawa daga cikin malaman hadisi, mafi yawa daga cikin manya-manyan, sun ce gaskiya bai haɗu da shi ba. Cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi hadda Sufyanu Thauri, hadda Yahya ibn Ma'in, hadda shi Imam Ahmad ibn Hanbal, hadda al-Imam al-Bukhari din. Kai Abu Hatim Razi ma yake cewa ai dukkan malaman hadisi ma sun yi ittifaki cewa wato Habib ibn Abi Thabit bai ji hadisi daga wurin Urwa ba, don haka bayan da za a yi a karɓi hadisinsa daga gare shi. To wannan riwayar kuma sai ya ce daga wurin Urwa, bai faɗi wani a tsakani ba. To tunda ba a tabbatar sun haɗu ba, ta ya za a yi a yarda? Da haka sai suka ce hadisin bai inganta ba. An gane ko? To amma waɗansu malaman kuma fa sai suka ce a'a, hadisi ya inganta, kuma Habib ibn Abi Thabit ya haɗu da Urwa kuma ya ruwaito hadisi daga gare shi. Suka ce ta yaya kamar Ibn Abdul Barr, kamar al-Imamu Abu Dawud, bayan ya kawo hadisin sai ce wannan hadisi ya inganta. An gane ko? Shi yasa abin nan suke cewa ta yaya za ku ce ba zai yiwu Habib ibn Abi Thabit ya ruwaito hadisi daga wurin Urwa ba, alhali ya ruwaito hadisi daga waɗanda suke sama da Urwa, ya ruwaito hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, da su da Urwa wa ya fi wani? Su suka fi. Don haka tunda har ya iya daga waɗanda suke sama da shi, an gane, to ya nuna cewa ya tabbata cewa ya ji hadisi a wurin wannan. Waɗansu suna cewa a'a, cewa ya ruwaito daga waɗanda suke sama da shi ba a yi inkari ba, amma shin ya haɗu da wannan? Shine inda rigimar take. Amma dai gaskiya da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da cewa hadisin ya inganta saboda wannan dalili. Shi yasa hadisin a Imamu Ahmad ya ruwaito shi kamar yadda nan kaji ya faɗa, Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah duka sun ruwaito shi, kuma Malam Albani ya ce hadisin ya inganta a cikin takhrijin Mishkatul Masabih. Al-Imamu Tirmidhi shi ma ya inganta hadisin, kuma ya ce akwai waɗansu riwayoyin a wasu waɗanda suke da ƙarfafa shi. To haka dai wallahu a'lam, wannan hadisi ya inganta. Abinda hadisin yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci matarsa kuma ya je ya sallah bayan yayi alola. Don haka kowa ya gane dalilin kawo wannan hadisi a nan shine a cikin babu nawaqidul wudu, abin da ke warware alola, shin taba mace yana warware alola ko baya tabawa? Shi ba ma tabawa ba ne, menene ma? Sumbata ne, kiss kenan. Idan har tabawa yana warwarewa, to ai kiss kuma zai kakkarya ne ma. To tunda ko yayi haka, yayi kiss da bakinsa wa matarsa kuma ya je ya sallah, To ya nuna cewa don ya taba da hannu kuma min babi aula ba zai karya alola ba. Wannan shi yasa malam ya kawo hadisin a nan. An fahimta? Don haka malam yana da fahimtar cewa taba mace baya karya alola ko da tabawar ta sha'awa ne, domin duk wanda aka ce maka ya sumbata to ai ta yiwu maganar sha'awa tana ciki. An gane? Don haka fa'idojin wannan hadisi ga su kamar haka. Na farko, hadisin nan tunda ya inganta ya nuna cewa ya halatta mutum ya sumbaci matarsa ko yana da alola. Sannan kuma ya nuna cewa sumbata ɗin nan ba ta karya alola, don inda tana karya alola manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba. Sannan in ma yayi da zai sake alolar. Kuma sai ta ce thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda, sai ta ƙara bayani ta ce sai ya fita ya sallah bai sake alola ba. Don haka sumbata ba ta karya alola. To amma fa wannan abin da hadisin yake nunawa kenan bisa mazhabar waɗanda suke gani ba ta karyawa. Amma ku sani ba shi ne kaɗai ra'ayin malamai ba. Malamai suna da maganganu kashi uku akan batun shafar mace idan mutum yana da alola, ko mace ta shafi namiji idan tana da alola. Shin alolar tana nan ko alolar ta kare? Magana ta farko ta malaman fikihu ita ce maganar mazhaban Shafi'iyya. Suka ce taɓa mace yana karya alola mutlaqan, akwai sha'awa ko babu. Shi yasa in kana ɗawafi ka riƙa lura inda akwai ɗan Shafi'iyya a wurin, to za ga yana takurawa kansa kar mace ta taɓa shi ko da kuskure ne, tana taɓa shi zai je sake alola ya dawo. To kako kafin ka samu inda za ka yi ɗawafi mace ba za ta taɓa ka ba, ai da wuya. Ba batun sha'awa kawai, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce aula mastumun nisa'a, ko kun shafi mata. Don haka in kuka shafa ko su suka shafe ku, ka sani ko baka sani ba, da gangan ko da kuskure, alola ta kare. Shafi'iya akwai wahala in a nan ne, ko baka sani ba fa kenan. Don haka kayi alolanka zaka je masallacin Juma'a, ka zo zaka fita, kawai ka zo za a wuce ta hanyar kasuwa ko wani wuri ya yi cikowa, sai wata taɓa ka, ka ji dai an taɓa ka, sai da kawai waya ne ka ga ashe mace ce, to sai ka je ka sake alola. An gane ko? Masaba ta ita ce masabar Abu Hanifa. Shi ya ce taɓa mace baya karya alola mutlaqan. Shi kuma ya yi hannu riga dawa da Shafi, ce ba abin da ya taɓa maka alola. An fahimta? Menene dalilin ku wannan hadisi? An fahimta ko? Dalilin su shine mene? Wannan hadisin. Masaba ta uku ita ce masabar Imamu Malik ibn Anas da shi da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Su suka ce a'a, wace irin taɓawa? Idan taɓawar da sha'awa to ta karya alola, idan taɓawar babu sha'awa to bata karya alola ba. Shi yasa ya ce wa massul mar'ati in wa lamsul mar'ati in qasada ladzata aw wajadaha. Idan mutum ya shafi mace da niyyar ya ji sha'awa, ƙasa da yayi niyya, ko da bai samu ya jin ba, amma yayi niyya sai ya taba, sai ya zama bai ji ba, to alolar ta karye saboda niyyar. Aw wajada, ko kuma bai yi niyyar ya jin ba, sai da aka taba shi, sai daga baya sai ya ji daɗin, to ta karya alolan. Wannan shine masabar mene? Masabar Malikiya da su da Hanabila. Me dalilinsu? Suka ce Allah ya ce aula mastumun nisa, ko kun shafi mata, kuma wannan ana magana akan babin sha'awa ne. Shi suka ce wannan hadisin kuma idan ba a yi niyyar sha'awa ba kenan. Ana fahimta da kyau? Sai suka haɗa hadisin da ayar a wuri guda. Don haka idan mutum ya shafi mace ko mace ta shafi namiji tana da alola, kuma ya zama da niyyar sha'awa ne, alola ta kare. Ko mutum ya zo zai shafa, ya yi niyyar sha'awan, sai ta gudu sai bai taɓa ba, shi ma alolan ta kare saboda ya yi niyya ai. Ko bai yi niyyar ba sai ta taɓa shi, daga baya sai ya gane ta taɓa shi, sai daga baya ya yi niyyar, to shi ma alolan ta kare. Amma idan babu niyya, to ko da an taɓa alola ba ta kare ba. An fahimta? Wanne ne fi ƙarfi a cikin waɗannan guda uku?
Zancen da ya fi rinjaye daga ciki gaskiya shine maganan Abu Hanifa, cewa taɓa mace koda da niyyar sha'awa ne baya karya alola matuƙar wani abu bai fita ba. An fahimta? Domin babu wani dalili da yake nuna cewa idan akwai sha'awa ne alolar ta karye. Amma an samu dalilin da yake nuna an taɓa alola ba ta karye ba. To wa ya ce maka a ciki babu niyyar? Na fata an gane ko? Wa ya ce maka a ciki babu niyyar sha'awar? Inda a ce an samu wani hadisin daban da ya bambanta tsakanin na sha'awa da wanda ba na sha'awa ba, da sai ka ce eh, za a yi jam'i, taɓawa ba sha'awa baya karya alola, taɓawa da sha'awa tana karya alola. Amma tunda ba a samu wani ba, wannan ne kaɗai, wannan kuma bai ce da sha'awa ba ko babu ba, kawai a bar shi akan cewa baya karya alola. Wani zai ce to ayar fa, aula mastumun nisa, ai da ita suka yi aiki. Sai ka samu duk malaman tafsiri sun yi amfani da aula mastumun nisa bi ma'ana au jama'tumun nisa, ma'anarsa jima'i ne, ba ma'anarsa tabawa da hannu ba. Shi yasa bai ce au masastumun nisa'a ba, shine tabawa da hannu. Amma aula mastum, mulamasa kuma na mufa'ala, wannan ya nuna cewa jima'i ne. Haka Ali ibn Abi Talib ya fassara wannan ayar, haka Abdullah ibn Abbas ya fassara wannan ayar, haka da yawa daga cikin magabata suka fassara ayar. Ina fata an fahimta. Don haka zancen da ya fi rinjaye shine cewa wato baya karya alola shafan mace ko kuma mace ta taba namiji baya karya alola ko da akwai sha'awa. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin sharhin sa Bulugul Maram akan wannan hadisin ya ce ai idan wani ya ce maka menene dalili ko mecece hujja cewa taba mace da niyyar sha'awa ba ta karya, a menene dalili cewa ba ta karya alola, ya ce ai baka neman dalili. Wanda ya ce yana karyawan shine zaka ce kawo dalili ai, saboda ka san kayi alola kai, kuma al'aslu baka'u ma kana ala ma kana. Duk wanda ya san yayi alola, alola tana nan. Ba abin da zai iya sa ka karya wani alola sai ka bashi hadisi. To kuma baka da hadisi sai hadisin da ya ce an taɓa. Inda ka samu hadisin da ya ce kar a taɓa in ana da alola, ko an taɓa an ce a sake alola, sai ka kawo. Za ka ce ba ka ma bukatan dalili, alhali kuma waɗanda su suka ce baya karya alolan su suna da dalili. An fahimta? Fa'ida ta uku ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya zama da iyalansa. Ya ɗaya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kyautata wa iyalansa shine koyaushe yana da wannan ɗaya daga cikin five languages of love nan da muke yawan faɗa, shine yawan taɓa jikin matarka. Saboda wannan abun yana ƙara soyayya. Lokacin da kaga zai fita sallah ne, amma sai sumbace ta in zai fita, in ya dawo kuma ya kenan. Wannan yana daga cikin abin da yake dawwamar da soyayya. Ai ba sai da sha'awa ba, wannan tsantsar soyayya ce kawai, ba magatun sha'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da zai hankalinsa yana kan zai je sallah, kuma ka ce sha'awa za ta zo a wannan lokacin. Soyayya ce kawai ake yin ta a koyaushe. Allah ya ƙara salati da salama ga manzon Allah. Fa'ida ta huɗu ita ce wato wannan sumbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa matarsa ya nuna cewa sumbatar mata sunna ne. Mata da yawa suna kama na ƙaran maza, suna cewa ita bata taɓa ji, ita mijinta bai taɓa sumbatar ta ba. Wallahi suna kama na ƙaran ku. Wallahi akwai wanda ta ce ita bata taɓa sanin yadda yake ba don mijinta bai taɓa mata ba. Haba haba, ga hadisi ɓaro ɓaro ka ce baka taɓa yi ba. Don haka sumbatar mata sunna ne, sumbatar ‘ya'ya sunna ne. Ka gane bambanci, matarka ita ce kaɗai wanda in zaka sumbace ta za a haɗa baki da baki. Amma sumbatar sauran, idan wanda zaka girmama shi ne ana sumbatar hannunsa, mahaifinka, mahaifiyarka, malaminka. Idan wanda shi zai girmama ka ne, shi kuma sai ka sumbaci yawa malami, ana sumbatan goshinsa ma. Duk haka muke wa malamanmu, musamman Larabawa, al'adarsu ce, ko goshinsa ko hannunsa. Amma galibi hannu an fi yi wa mata kamar mahaifiyarka. Ina fata an gane. Sannan ana yin kuma wa kamar ‘ya'ya, shi kuma da goshi Da kumatu. Amma baki da baki wannan sai miji da mata. An fahimta ko? Don haka shi yasa wani ɗan ƙauye zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi yana sumbatar yaro a kuncinsa. Sai ce, ka kuna sumbatan yara? Manzan Allah ya ce, kware ku ba kwa yi ne? Ya ce, wallahi ba ma yi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, ya zan yi da kai idan Allah ya cire maka tausayi? Ai sumbatan yaro yana daga cikin alaman ƙaunar yaron da tausayinsa. Ya ce, ya zan yi da kai? Don haka manzan Allah sallallahu alaihi yana sumbatar yara, to ballantana kuma iyali. Don Allah a cika wannan sunna. Fa'ida ta biyar ita ce, ibada ba uzuri ba ne wajen soyayya. Manzan Allah sallallahu ya fi kowa ibada, yana sallah hatta ta tafattara kadama. Sannan ba inda zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalinsa ya koma kan ibada tsantsa kamar in an kira sallah. Ta ce duk abin da Annabi sallallahu yake ci, yana jin kiran sallah za ga fazi'a ila sala, za ga hankalinsa ya koma zuwa masallaci, amma a haka zai tsaya ya sumbaci matarsa. Don haka kai ma kana karatun Qur'ani, kana kira'a, kana sauraron wa'azi, ka kunna malam wane, in dai mace ta dan matso da Allah dan sumbace ta, daga baya sai a ci gaba da sauraron malam. Don haka ibada ba uzuri ba ne wajen hana soyayya wa mata. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a kula da su a wannan ɓangaren, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Abu da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.